Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke kawo muku shirye-shiryenmu domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa game da faɗakarwa. Da Allah idan wannan na farkon shigowar ku wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Babi na biyu. Tafiya suke tun ƙarfi sosai da suka yi tafiyar awa 4 sai ga su a garin Jos. Suka karkata suka nufi wani tanƙamemen gida mai shegen kyau. Suna isa aka wangale musu gate ɗin suka danna kai ciki, wata hanya na ga duk sun ɗauka. Cikin gidan sun nufi wani gate ɗin aka kuma buɗe musu, suna isa ya duro ya buɗe. Ya ɗauko ‘yar mahaukaciya a kafaɗar sai nufi wani ɗaki da ita, ya ɗauko yaron shi ma ya miƙa shi wajen wata tsohuwa. Naga ta nufi ciki da shi, dishi ta fara gani sannan a hankali ta buɗe idanunta wajen da ta ganta kwance saman wani makeken gado wanda tun da uwarta ta haife ta ba ta taɓa ganin akwai shi a cikin duniya ba. Ta miƙe tsaye da sauri ta fara dube-dube, can ta koma ta zauna. Ta tattara fuskarta da hannayenta ta shiga tunanin wata rana ta ji kishiyoyin Larai suna faɗin idan aka mutu akwai wuta akwai aljanna. An ce aljanna akwai manyan gadaje da manyan TV da komai da komai, a wuta kuwa wuta ce kawai. Sun ce ai idan Larai ta mutu ita ce idan Larai ta mutu aljanna za ta zaɓa, su kuwa a kai su wuta don sun aure mata miji. Ta kuma ɗaga kanta ta hango babbar TV ɗin, ta kalli gadon da take zaune saman kansa, a fili ta furta, "Au kenan mutuwa ne aka kawo ni aljanna? To ina ɗan mahaukaciya da mahaukaciya, ku zo ku ga aljanna, ku zo mu yi zaman mu a nan. Aljanna ta fi duniya daɗi." Tana tsaka da maganar ta aka buɗe ɗakin, wata mata ce ta shigo rusheshiya ta ja ta tsaya. Da sauri ‘yar mahaukaciya ta miƙe tana soshe shi tana kallon ta. Matar nan ta ce, "Ke yarinya, ki tashi na miki wanka na shirya ki na kai ki wajen Hajiya." ‘Yar mahaukaciya ta ce, "Baiwar Allah, nan ina ne, duniya ce ko lahira?" Matan nan ta ce, "Ke kar ki kawo min maganar banza." Ta kama ‘yar mahaukaciya ki sai cikin bayi. Tana ji tana gani matan nan ta tuɓe ta tamkar wata bebi, ta tsira ta cikin bahon wanka ta kama dirzawa da wani soso mai shegen zafi. Tun tana noƙewa har ta haƙura matar nan ta dan rashin imani ta ɗauko wani turare da Dettol ta zauna a ruwan ta zuba a ruwan har kanta, ta kuma dirje jikin ‘yar mahaukaciya. Jikin har wani sulɓi yake na wahalar ruwan ya kuma shigar mata ido ta rufe ruf. Ta yi ta murzawa amma matan nan bata damu ba. Tana gamawa ta jawo tawul ta naɗe jikin ‘yar mahaukaciya. Ta jawo ta tsakar ɗakin nan, ‘yar mahaukaciya ci take tamkar sabuwa har wata iska ke ɗaukanta. Ta yi fayo da ita, farinta ya yi mugun fitowa. Matar nan mai suna Messi, wato ba musulma ba ce, ta ɗauko kayan bushe-bushe da wani mahaukacin kaya, doguwar riga mai ɗaukan hankali, ta jawo hannun ‘yar mahaukaciya. Ta zaunar da ita ta shiga bushe mata gashi, kanta ta ɗauka man shafawa ta shafa mata, nan da nan kan nan mai kalar blonde ya fara sheƙi. Ta saka ribbon ta ɗaure mata har gadon bayanta ya zubo, ta miƙa mata sabon fan da brazier ta saka. Gaba ɗaya aikin nan take mata ba ta yi mata magana, ita ma ta yi shiru tana kikifta manyan idanuwanta. Ta rasa wannan wani irin abu ne, wannan wani irin masifa ce, me za a yi mata ne, ina za a kai ta, ina ɗan mahaukaciya nan ɗin ina ne, ni ma ban sani ba ‘yar mahaukaciya, sai dai mu bi su mu ji. Tana saka da tsakar zuci ta ji Messi cikin wata uwar muryar ta tamkar namiji ta ce, "Ke tashi mu tafi." Cikin sauri ‘yar mahaukaciya ta miƙe ta bi bayan Messi suka ratsa wani falo babba. Suna ratsawa na biyu ta hango ta tsohuwa tana ta jijjiga yaro a hannunta. Tsohuwar ta matso ta miƙa mata yaron ta ce, "Ba shi ya sha." ‘Yar mahaukaciya ta shiru ta amshi ɗan mahaukaciya ta rungume shi yana ta baccinsa. Kawai sai ta ƙi cewa komai. Messi ta ce yaronta ne kuma mahaukaciya ce, don haka kawai mu kai su wajen Hajiya. Tsohuwa ta washe haƙoranta jajaye ta ce, "Kai amma hauka shi kaɗai yake, wannan yarinya mai kyau haka ya kama ta." Tsohuwa, shin hauka ba ƙaddarar Allah ba ne? Akwai wanda ya isa ya kauce wa ƙaddarar Allah ne? Messi ta ce, "Baki ga gashin kanta ba wani mai shegen kyau, sai tambayar masifa. Ke malama mu je ko na ci ubanki a nan." ‘Yar mahaukaciya ta yi gaba da gudunta suna biye a bayanta. Sun yi tafiya mai nisa sai ga sun billo ɗakin wata mata tana zaune bakin gadonta ta hakimce. Matar za ta yi shekara 45 a duniya. Suna shigowa suka duba suka duka suna gaishe ta da ita banda ‘yar mahaukaciya. Hajiya Falmat ta ce, "Za ku kwaso min yarinya ƙarama haka? Na yi yaya da ita?" Messi ta ce, "Ai Hajiya wannan ta daɗe cikin hauka, yanzu haka da kokawa da komai muka samu muka fito da ita. Kin ga sai da Na sharara mata mari huɗu sannan na ta daina bige-bige. Kuma kin ga yaron nan ɗanta ne, ita ta haife shi, ba shi da uba, shege ne kuma ita ɗin ma shegiyar. Hajiya Falmata ta yi shiru ta ce, to ku zaunar da ita. Suka zaunar da 'yar mahaukaciya, ita dai bin su take da kallo. Bar ce kuma ba sai da suka zaunar da ita suka ce sai an jima suka fice. Hajiya Falmata ta zo ta zauna nesa da 'yar mahaukaciya, ta ƙura mata ido ta ce, ba laifi kina da kyanki, kuma kin fi waccan wanda na yi da ita na kuma kashe ta. Da alama ke za ki fita iyawa kuma aiki na zai fi ci sosai. Gaban 'yar mahaukaciya banda faɗuwa ba abin da yake yi. Ta yi shiru tana kifta ido, ita dai har yanzu bata gane inda Hajiya Falmata ta dosa ba. Wani aiki mai za ta yi da ita? Tana tsaka da tunani ta gajiya ta miƙe tana famar tuɓe kayan jikinta. 'Yar mahaukaciya ta sadda kanta ƙasa ta ki ɗagowa, duk da mahaukaciya ta rene ta batta ganin tsiraicin babbar mace haka. Gabanta sai faɗuwa yake. Hajiya Falmata ta miƙa hannu ta ɗauke ɗan mahaukaciya ta ajiye shi, ta ja hannun 'yar mahaukaciya ta kwantar da ita saman bed ɗin ɗakin. 'Yar mahaukaciya ta yi zumbur ta miƙe tana kallon ƙasa. Hajiya Falmata ta ce, ke dan ubanki wanta min ke, ba dan boka ya ce na kwanta da mahaukaciya ba. Mai zan yi da ke? Baki isa in kwanta da ke ba sai manyan hajiyoyi. To dan dai kawai ina gudun kar asiri na da na shekara 14 da suka wuce ne ya karye. Dan uwarki kwanta min ko na saka a ɗaure min ke. 'Yar mahaukaciya ta zaro ido ta ce, ni fa ba ɗana ba ne, ɗan mahaukaciya ne. Hajiya Falmata ta zabura ta ce, kutumar uban can, to wace ce mahaukaciyar, ke kuwa wace ce? 'Yar mahaukaciya ta ce, ni 'yar mahaukaciya ce kuma wannan ma ɗan mahaukaciya ne. Mahaukaciya ta tafi yawo bata dawo ba. Hajiya Falmata ta zabura ta ce, ai kuwa yau sai na kashe ki tsinanniya, shine kika saka ni a gaba har na tuɓe miki. Yau sai na ga laibaita ki sannan na yi amfani da ke kuma na kashe ki. Ta yi kan 'yar mahaukaciya ta shaƙe ta. Famar sumewa take domin Hajiya Falmata ta mugun shaƙe mata wuya, ta gaza taɓuka komai domin ƙarfinta ba ɗaya ba. Domin ƙarfinsu ba ɗaya ba. Tana ƙoƙarin ganin bayan 'yar mahaukaciya wayarta da ke aje gefen bed ɗinta ta shiga ringin. Kuma ƙarar wayar waƙar da ta saka wa mijinta ne, hakan yasa cikin sauri ta cika ta ɗauki wayar. Daga ɗayan ɓangaren Alhaji Biloniya ya ce, Hajiya na fasa tafiyar, gani na dawo ɓangaren ki, ba kya nan, shin kina ina ne? Hajiya Falmata ta ce, what, kana gida? Alhaji Biloniya ya ce, eh, lafiya nake jin muryar ki take a tsatse. Hajiya Falmata ta ce, no, ba komai dai, gani nan zuwa yanzu yanzu. Ta kasa gidan ta danna wa Messi kira, tana ƙoƙarin mayar da kayanta Messi ta shigo da gudu tana amsawa. Hajiya Falmata ta ce, ke sakarar banza da wofi, zo ki san yadda za ki fitar min da wannan abar domin Honorable ya dawo gidan nan, idan kika yarda aka kama ki da ita ke za ki kwana a ciki. Bata samu damar faɗa mata cewar yarinyar ba mahaukaciya ba ce haka ya same su, bata tsaya tambayar a kashe ta ko kar a kashe ta ba, kawai ta ja ta ta bi ta hanyar baya da ita, ta tura ta ta ƙaramar ƙofa ta ingiza ƙeyarta sai waje. Ita ko ta juya ta koma cikin gidan tana ta tsinewa halayyar Falmata, ta samu babbar yarinya haka amma tana aikin mita. ‘Yar mahaukaciya da take rungume da ɗan mahaukaciya tana tsaka sauri, bata ma san ina za ta dosa ba. Gashi kafarta ko takalmi babu, tana gode wa Allah da ya kuɓutar da su daga hannun wa'innan Yahudawa. Tafiya take zabga tana haki, ta rasa ina za ta nufa, hankalinta duk a tashe. Ta rasa mai za ta yi, ina za su kwana, ga gari bata san shi ba. Tafe take tana tunanin, idanuwanta sai zubar da hawaye suke. Ƙarar take birki ta jiki, amma ina, duk da haka sai da ya buge ƙafafuwanta ta faɗi da bas a ƙasa. Amma ɗan mahaukaciya ta riƙe shi a hannunta. Mutumin da ya dube ta da ya buge ta ya fito daga cikin motar, ɗan matsakaici ne, ba shi da ƙiba amma yana da dogon hanci, yana cikin jallabiya fara, da alamar ba nesa zai je ba. Ya ce, malama lafiya kike tafiya ba kya kallon gabanki? ‘Yar mahaukaciya ta ɗago kanta ta sauke idanuwanta a saman fuskarsa. Bata ce komai ba, ta miƙe ta ci gaba da tafiya. Yayi sororo yana kallon ta kawai, sai ya ji a ransa wannan yarinyar da ɗanta duk inda za ta tafi tana cikin damuwa ne, gashi kuma ya buge ta da mota kuma bata ce masa komai ba. Cikin sauri ya tayar da motar ya bi bayanta. A hankali yake binta da motarsa yana faɗin, baiwar Allah lafiya, me yake damun ki, ina za ki tafi, ina takalman ki? Amma shiru bata bashi amsa ba. Hakan yasa ya ce, to ki shiga na kai ki inda za ki tafi mana. Tana jin haka ta yi tana kallon ta ce, za ka kai ni wani bawan Allah mai suna. Wannan bawan Allah mai suna Idris ta ce, eh, ki shigo na kai ki inda za ki je. Ya buɗe mata motar ta shiga. Tana jijjiga ɗan mahaukaciya, shi ko ya koma ya shiga tuƙi. Tafiya suke ba mai yi wa ɗan uwansa magana, shi jira yake ta faɗa masa ga kwanar da zai sha ko ga unguwar da zai kai ta, amma ta yi masa shiru. Haka yasa ya ce, baiwar Allah ina za mu nufa ne? Cikin sarƙaƙƙiyar murya ‘yar mahaukaciya ta ce, bawan Allah ina ne nan? Idris ya ce, Jos ne, baki san sunan garin ba, me yake damun ki ne? ‘Yar mahaukaciya maimakon ta bashi amsa sai ta jefa shi da wata tambayar ta ce, menene Jos? Sunan unguwa ne. Idris ya tsaye zufa, ya ɗan fara tsorata ko dai ya kwaso ruwan dafa kansa ne. Ya nisa ya ce, dan Allah ya sunan ki? ‘Yar mahaukaciya ta yi tsam ta ce, Ta ce, "Ana kirana da suna 'yar mahaukaciya." Idris ya taka birki ya juyo yana kallon ta, rigar jikinta duk ta dame mata jiki tamkar karuwa. 'Yar bariki, gashi ba ta da ɗan kwali, gashin kanta tamkar ba na Bahaushiya ba. Kai fatar jikinta kanta tamkar na mai jan kunne Nasara, sai dai ƙwayar idanuwanta baƙaƙe ne siɗik, shine bambancinta da Nasara. Ya ce, "Ban gane ana kiranki da 'yar mahaukaciya ba, me ainihin sunanki na kirki wanda aka raɗa miki, wanda dadinki da mominki ke kiranki da shi?" A ranta tana mamakin me yake nufi da dadinki da mominki, me sunan da za a kiraye ta da shi wanda ya ɗara 'yar mahaukaciya? To ta juyo suka haɗa ido huɗu da shi ta ce, "Haka ne sunana, haka suke kirana da shi, kuma wannan sunansa shi ma ɗan mahaukaciya." Idris ya girgiza kai a ransa ya ce, "Ba zan iya barin wannan haka ba, da alama ta gaji shi yasa take sakin zance ba tsari. Hakan yasa zan kai ki gidan abokina, yana da ma'aikata mata. Ki kwana a can, gobe da safe idan Allah ya tashe mu lafiya zan zo mu yi maganar abin da ke damun ki da kuma sunanki, amma ki sani ba zan yarda cewa sunanki 'yar mahaukaciya ba because ke ɗin da alama nutsuwa ce a tattare da ke, so ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba. Tomorrow sai na kai ki gidanku tunda yanzu kin gaji." Ita dai kallon bakinsa take yadda yake magana ba tun ƙarfi ba. Daman akwai maza masu magana a hankali, sai kuma da ta ji ya ce tana da wani suna bayan 'yar mahaukaciya, tana son sanin sunan. Sai kuma da ya ce zai ma yar da ita gidansu wato bola, hakan ya sa hankalinta ya kwanta har ma ta gyara kwanciyarta tana kallon titi ya tayar da mota ya harba ta kan titi. Sun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa suka isa wani gate shi ma tanƙameme. Lokacin 'yar mahaukaciya ta yi bacci, shi dai hakan kawai ya ji matar nan yana tausaya mata. Ya danna hon aka wangale masa gate ɗin, yana shiga daidai Umar abokinsa ya fito daga compound zai je gadin ya huta, ya yi tsaye yana kallon Idris. Idris ya yi fakin da motar, har lokacin bata farka ba, ya fito ya nufi Umar, yana isa suka tafa. Umar ya ce, "Kai mutumina, wannan bebin fa?" Idris ya ce, "Kai kar ka yi min zakaranci naka. Kar ka min wannan zakarancin naka, wannan wata baiwar Allah ce na haɗu da ita na kawo ta nan tunda kana da masu aiki mata ta kwana a wajen su. Tomorrow sai na kai ta gidansu ya." Umar ya ce, "Wayyo baiwar Allah, har da ɗanku, kai na taya ku murna abokina, Allah ya raya, bara a matsa. Bara na matsa na ga bebin tamu." Idris ya girgiza kai suka matsa tare shi da Umar. Umar ya miƙa hannunsa a hankali yana ƙwanƙwasa gilashin motar. 'Yar mahaukaciya da ke barcinta ta buɗe idanunta a hankali. Ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da Umar, gabansa ya yanke faɗi, ya saurin ja da baya, nan da nan jikinsa ya wata muguwar mutuwa. Ya saki kwamfutan hannunsa. Idris da sauri ya matso ya dafa kafaɗar Umar ya ce, "Ya dai abokina, lafiya? Mai ya faru, ko ka santa ne?" Umar ya ce, "Abokina, yarinyar nan na taɓa ganin ta a tuƙi. Na je wani aiki na ganta ana tuƙa ta ita da kanta ana tuƙa ta. Amma wannan ta fi wancan fari kuma gashin wancan baƙi ne. Yarinyar nan aljana ce, domin da na yi mata magana security ɗinsu sai da suka kusan kashe ni. Gaskiya ba zan sauke ta a gidana ba." Idris ya zuba masa ido yana sauraron sa ya ce, "To amma mai zai kawo mutumin da ke tuƙi nan titin Jos ba ko takalmi, kuma tafiyar nan taka duka duka yaushe ne aka yi, bai kai har ta haihu ba ko da tsohon ciki ka ganta?" Umar ya ɗaga kafaɗa irin bai shafe shi ba ya ce, "Ni dai ban ga ciki a jikinta ba. Maybe ta ajiye shi a gida ne kafin ta fito ta faɗa maka. Wallahi aljana ce. Ka rabu da ita tun wuri." Idris ya juya yana kallon 'yar mahaukaciya wacce ita ma su take kallo, tana son fahimtar yaren su. Abin da suke faɗa. Idris ya nufo motar cikinsa ba ƙwari, ya buɗe mazaunin direba ya tayar da motar ya kama hanyar fita, yana tafe yana saƙar zuci. Shi dai Allah bai masa tsoro ba, kuma ya sani idan har aljana ce wannan to fa za ta ɓace ne ko da tsakar dare ne, hakan ya sa ya yi imani da Allah. Ya ɗauki hanyar gidansa da ita. A hanya ya tsaya wani shago ya siyo mata hijabai uku da dogayen riguna, ya fito ya sayi kaji ya shigo motar ta koma barcinta. Hankalinta kwance ya tada motar, sai da ya yi tafiyar minti 20 ya isa gidansa, mai gadi ya buɗe masa. Ya zagaya ya shiga ta baya da ita gudun kar a kai tsegumin ya zo da mace har da yaro gidansa, mominsa ko mai zafi ce. Bayan ya gama daidaita tsayuwar motar ya rasa ta ya zai tayar da ita, ya tsaye yana kallon fuskarta. Very innocent. Wannan yarinyar ba za ta fice shekara 15 ba a duniya ba. Gashin idanunta ya tsira ido, sai ya ji sha'awar taɓawa ya ji ko nata ne, domin baƙin su yayi over ga kuma tsayi. Ga sheƙi. Ya miƙa hannu a hankali zai taɓa, wani abu ya ce masa, "Kai Idris, matar aure ce fa." Hakan ya sa da sauri ya janye hannunsa ya ɗan bubbuga kujerar take kwance. Firgit ta farka ta tsura masa idanu nan nata masu matuƙar firgita mutum.
Ya kawar da kansa ya ce, "Ki fito mu tafi." Ya buɗe motar ya fita, ita dai da kallo take bin ta rasa ina ne wajen buɗe motar. Ganin ta ki fitowa ya sa ya buɗe mata ya kwashi kayanta. Ta fito ta tura motar irin yadda ta ga yayi, ta bi bayansa cikin gida. Suna shiga ya miƙa mata ledar baƙa ya ce, "Ga abincinki da kuma hijabi, ga ɗaki can ki kwana ciki, da safe idan Allah ya kai mu za mu yi magana, kin ji?" Yar mahaukaciya ta gyaɗa kai kan ta yi hanyar ɗakin da ya nuna mata, tana tura ta ga ɗakin. Masha Allah ya sha kwalliya, ta yi tsaye tana tunanin, to wai nan haka suke gidajensu ko ina na shiga da shegen kyau haka. Ta samu nan ƙasa saman kafet ɗin ta shimfiɗe ɗan mahaukaciya. Ta rungume shi sai bacci, ko abinci bata ci ba, bacci ya yi awon gaba da ita. Da safe ta ji ana dukar ƙofar tata, ta farka ta ba shiri ta buɗe ƙofar, tana buɗe ya yi saurin sunkuyar da kansa domin rigar jikinta ta ɗan yaye daga sama. Ya juya ce, "Baba, ga ta nan zan tafi, kwana 3 zan yi, kin san halin oga idan yana gari, don Allah ki kula min da ita lam. Idan na dawo zan mayar da ita gidansu." Baba ta ce, "To yaron kirki, Allah ya sa a dace, Allah ya ba da sa'a." Yar mahaukaciya dai kallon su take bata ce komai ba. Ya ɗan kallo ta ce, "Na tafi, ogana ne ya dawo wajen aiki kuma yana da buƙata na wajen aiki, duk da cikin gari ne ya saba ya riƙe mu har sati. So ki zaman ki, idan buƙatar wani abu ya tashi a yi a kira ni, insha Allah zan samu yadda zan yi na fito." Yar mahaukaciya ta ce, "Za ka kai ni bolar?" Ya tsaye yana kallon ta can ya ce, "Sunan unguwar ku Bola?" Yar mahaukaciya ta ce, "A'a, gidanmu ne can bolar." Idris ya shiru a ransa ya ce, ko dai ta haukace ne yarinyar nan? Yar mahaukaciya ta ce, "Kuma kaga ina neman mahaukaciya ta ban ganta ba." Har zai yi magana wayarsa ta ƙara ringin, da sauri ya ɗaga yana furta, "Ai na shigo masa." Ya kashe da sauri ya juya yana faɗin, "Eh, ki zauna, idan na dawo zan kai ki bolar, kin ji?" Ta gyaɗa kanta. Baba ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Ya amsa ya tafi, ya buɗe motar sai ya shiga. Baba ta fita juyo wajen yar mahaukaciya ta ce, "Yarinya, mu je ciki ki canja kayan nan ko? Ya sunanki ne?" Yar mahaukaciya ta ce, "Yar mahaukaciya sunana." Baba ta zaro ido ta ce, to ni ma a haka na ce ba zan dakata a nan, sai ku biyo mu domin jin ya za ta kaya. Kuma wace ce ‘yar mahaukaciya? Amsar ku tana cikin wannan labarin, ku biyo mu don kar a baku labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.